Ina so na yi cikakken bayani game da hanyoyin da za ka bi ka yi applying KYC na Pi Network ba tare da samun matsala ba. Domin mun samu ƙorafe-ƙorafe daga wasu validators waɗanda suke cewa kowane lokaci mutanenmu suna making mistake, suna amfani da ID card ɗin da ba da shi ya kamata a ce sun yi amfani ba, musamman wannan slip ɗin ta national ID card. Ya ce kusan lokuta mabambanta yana samun sama da mutum 10 zuwa 20 waɗanda suke amfani da wannan slip ta takarda, wanda hakan yakan sa a ƙara samun pending KYC wanda ba ya approving ba. Wanda ya kamata a ce mutanenmu su isar da wannan saƙon zuwa ko'ina domin a gyara. Da farko, menene national ID card ɗin nan da BVN da ake magana? Domin mafi yawancin mutanenmu sun ɗauka cewa idan ka ba wa mutum ita, duk da ba shi ne ba, amma yana da kyau mu fahimce ta kafin mu yi ƙarin bayani game da yadda za ka tsallake KYC da ainihin wannan ID card ɗin. Da yawan mutane sukan ɗauka cewa idan ka ɗauki BVN ɗinka ko NIN number ka ba wa mutum, to zai ma sata ko kuma zai iya ɗaukar wani abu daga account ɗinka. Wanda ya kamata mu gane cewa wato BVN, Bank Verification Number, tana da nambobi 11 waɗanda suke ɗauke da details ɗinka, abin da ya shafi a huskarka, abin da ya shafi sunanka, adireshinka da thumbprint ɗinka da date of birth ɗinka da sauransu. Shi kuma NIN yana nufin National Identification Number, wanda ana amfani da ita wurin gudanar da duk wani verification wanda za a iya yi domin a tantance ko kuma a samu informations ɗinka cikin sauƙi. Don haka a BVN misali, bankuna sun ɗauki, sun gada musu ce za su yi amfani da national ID card, amma suka ce za su yi amfani da BVN, Bank Verification Number, za su yi amfani da ita wajen ainihin tantance mutane, abinda ake ce mai KYC, know your customer. So in aka ce NIN ko BVN enrollment, ma'ana wani tsari ne ko wani salo ne wanda za a yi amfani da wasu informations ɗinka domin linking ɗinsu da wata data ko kuma wani system domin a samu more security, ya kasance ainihin akwai document ɗinka. Shi yasa idan za ka buɗe account 30, to za ka yi amfani da BVN guda ɗaya ne. Hakan zai ba su tsaro saboda an samu informations ɗinka. Don haka waɗanda ake KYC da su shine international passport kamar yadda kuke gani, international passport kamar yadda kuke gane shi, sai kuma driver license, sai kuma NIN Premium. Wannan da kuke gani ita ce NIN Premium, ku kalle ta da kyau. Sai kuma NIN Standard. NIN Standard, NIN Standard ɗin nan ita ce aka yi upgrading ta dawo NIN Premium, shi yasa za ku gansu suna kamanceceniya da juna. Sai kuma idan kuna ciki, kamar yadda kuka ga nasa wannan hoton, za ku ga an sa ainihin credential da ake buƙata wurin KYC. Za ku ga gashi nan, national international passport, driver license, NIN Standard, NIN Premium, sannan za ku ga an sa national ID card. To national ID card ɗin nan, asalin national ID card suke magana, wadda za ku ga hotonta, wadda asali ita ake basuwa bayan kayi watanni ko in ce shekaru 3 ko 4 da ainihin yin NIN. To idan ta fito, za ku ga tana ɗan da wani wuri kamar na SIM haka. To ita ce asalin national ID card ɗin da ake magana, ba wai wannan ta takarda da kuke zuwa kuna amfani da ita ba. Ya kamata ku gane wannan. Sannan dalilin da yasa ba amfani da takarda, saboda ba ta ƙunshi da sauran credential ɗinka, informations ɗinka, datar ka. Ba ta ƙunshi da abin da ya shafi date of birth. Ku duba da kyau ku gani, da wasu informations babu a ciki. Amma idan ka zo yin KYC na Pi, za ka ga an sa maka sa date of birth da wasu abubuwa waɗanda babu su a cikin ainihin wannan ta takardar. Don haka ya kamata mu kiyaye wannan. Kuma wannan saƙon, don Allah ya yi ƙoƙari a iza shi a ko ina domin mutanen mu su gyara kuma a samu a yi KYC, saboda mu samu mutanen mu su riƙa tsallakewa. A daina amfani da waccan, a daina amfani da waccan. Wasu da yawa da sun ga an rubuta national ID card sai su ɗauka ta takardar nan, ba ita bace. For sure na san wasu za su ba da hujja, eh, wani yayi ya tsallake, sa'a ya ci ya tsallake. Amma kada ku sake. In kuna yi da ita, za ku yi ta zama pending ne, kuma za ku ta samun matsala, ba za ku yi saurin tsallakewa ba. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya samu dace. Wanda yake da matsala ta NIN bai san yadda zai same ta ba, zai iya min magana, zan aje number ta a ƙasan wannan ainihin bidiyo. Na gode.